Zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira. Zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira. Yau da gobe sai Allah, wanda ya samu za ya rasa. In har kaga kai nasara a rayuwa wani za ya rasa. Yau da gobe sai Allah, kai ɗan adam sai ka gane haka. Allahu gwanin hikima yau ya ɗauke ma ni'ima, ga wani can kuma za ya ɗaga, Allah shi zai sa ni'ima. Yau da gobe sai Allah, Allah shi ke bayarwa, shi ke rayawa, Allah shi ke ƙarawa. Linzamin rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira. Yau da gobe sai Allah, wanda ya samu za ya rasa. In har kaga kai nasara a rayuwa wani za ya rasa. Yau da gobe sai Allah, kai ɗan adam sai ka gane haka. Allahu gwanin hikima yau ya ɗauke ma ni'ima, ga wani can kuma za ya ɗaga, Allah shi zai sa ni'ima. Yau da gobe sai Allah, Allah shi ke bayarwa.
To yanzu kun ji labarin rayuwata, irin gwagwarmayar da na sha.
Allahu gwanin hikima yau ya ɗauke ma ni'ima, ga wani can kuma za ya ɗaga, Allah shi zai sa ni'ima.
To don haka sai ku tashi ku je ku shirya.
Yau da gobe sai Allah, Allah shi ke bayarwa, shi ke rayawa, Allah shi ke ƙarawa.
Ka ji abin da ke. Na rantse da Allah jiya Alhaji yana ta yin bayanan nan. Gaba ɗaya tunani na yana kan Nafisa wallahi.
Ai kai abokina abin ne. Ai idan Alhaji ya haka, tamkar ya saki maciji ne a ciyawa. Kaga yanzu abin da za ka yi kawai, ka je ka gyara soyayya ka gun Nafisa, ka sanar mata kai ɗan gidan Don Alhaji Kasim.
Kuma fa haka ne abokina.
A magana ta nake, kai dai bari kawai.
Ai za ka iya burge ni. Wallahi haka ne. Ina zuwa, bari ma in kira ta. Baby na kike. Allah ina so ki shirya za mu je shopping gobe Allah ya. Insha Allah za mu je. Yawa, sannan kuma da ce wace waya ne ma kika ce zan sai miki? Yes, iPhone 11 ko? To insha Allah ki sa a ranki kamar na sai miki. Insha Allah kamar na sai miki. Ke dai ki bari kawai gobe ki fito da wuri Allah kawai mu fasa. Misali da yamma haka ba. Na gode sosai. Yawa sai. Ka gani?
Ai abin da ya kamata ka yi kenan.
Wannan abu ya yi gaskiya. Na ji daɗi kuma shawarar ka ta yanzu bari in ƙarasa, bari in shiga gida. Sai na fito.
Kenan sai ka fito.
Mutumina. Mutumina. Ya na ga kana ta tunani ne, wai me yake faruwa ne?
Abokina, ka bari.
Ban taɓa tunanin kiran ka fa irin wannan lokacin ba.
Ka bari kawai. Za ka yi mamaki, amma ba abin mamaki ba ne.
Gaskiya ne, ina jin ka.
To ka san dai a rayuwar nan ta duniya banda iyayena, ba ni da wani babban amini kamar kai. Duk wata shawara ta ina kawo maka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ba Alhaji ne ya kawo mana wani magana. Yana son kowa ya fita haka yawan duniya haka ɗin nan saboda mu san rayuwa yadda take, mu nemi na kanmu. To shine abin da yake ta ɗan caza min kai. To shine nake ta nazari akan abun. Nace kai babban abokina ne, yana da kyau a ce na kira ka domin ka bani shawara.
Kai! Very good! Kai! Amma na bala'in jin daɗin wannan al'amari. Billahi lazi babanku yana da tunani.
Me yasa ka ce haka?
Yana da matuƙar tunani nake ga yana da hangen nesa. Ya yi tunani mai kyau nake gaya ma. Don haka ni a yanzu na yi matuƙar farin ciki da jin wannan al'amari. A nuna muku menene rayuwa, ya rayuwar duniya take, ba wai kawai ku tashi ku tarar da kuɗi kawai ku ta ci ba. Wannan tunani ne mai kyau.
Abokina, ka san menene?
Sai ka faɗa.
Shi yasa nake jin daɗin zama da kai.
Allah mutumina.
Allah.
Gaskiya ne.
Saboda duk damuwar da zan shiga da na kira ka za ka warware min ita.
To wallahi wannan abu ne mai matuƙar kyau nake gaya ma. Ai ni na jima ina bala'in jiran wannan rana, ina ta addu'a nake gaya ma. Ina son irin wannan rana ta zo. Sai gashi Allah ya amsa addu'ata. Yanzu ni ma tun da haka ne ka gane zan je in samu mahaifinku. Yana nan ne ko ya fita?
Alhaji ya fita. Amma zuwa ƙarfe 4 zai dawo.
Ya fita ko? To don haka yanzu zan tashi in tafi. Zuwa ƙarfe 4 ina cikin gidan nan. Domin wannan al'amari wallahi wannan tafiyar sai an yi ta da ni.
Kai abokina kai.
Yanzu ya samu mahaifinmu ni ma a zo a yi wannan tafiyar da ni. Don wannan tunani ne matuƙa mai kyau domin a nuna muku menene rayuwa, ba wai kawai ku tashi ku tsinci rayuwa kawai an tara muku dukiya kawai sai dai a ci kuɗi ba. Wallahi tunani ne mai kyau nake gaya ma.
Abokina, ka san menene?
Saboda ai wannan shine rayuwa, wannan tunani ne mai kyau da ku zauna ba ku da wata sana'a ba kawai sai dai ku zauna ba ku san rayuwa ba kawai a ta cin kuɗi. Ai bai kamata ba irin wannan. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki.
Na ji daɗi da ka ƙarfafa min gwiwa kan cewar za mu yi abin na abokina.
Kai!
Allah na ji daɗin wannan ɗin.
Kai dai bari, na gode abokina.
Alhaji Ahmad, na zo ne akan zancen Nasir da Usman kan zancen tafiya ne. Shin haka ne? Shin gaskiya ne?
Ƙwarai kuwa, haka yake wannan magana da ya zo ya gaya maka. Domin na san ba yadda za a yi dama bai zo ya same ka ya gaya maka ba, shi yasa ni kaina ban yi ƙoƙarin kiran ka ba, na san tabbas haka za ta faru. Domin na san shi Usman yaro ne mai hazaƙa da basira da kuma hangen nesa. To daɗin daɗa na ji daɗi da har ya amince da cewar za su yi tafiyar tare.
To Alhaji, menene hikima haka Alhaji?
Ai ko da zan kwana ne maka bayani, ai ba za ka gane wannan abun ba, amma nan gaba za ka fuskanci abin da nake nufi.
To Alhaji, an saki yara haka, saka haka ba kwaɓa, ba mai tsawatarwa?
Ai wannan ba wani abu ba ne. Ai alhamdulillah, ai yara yanzu sun riga sun mallaki hankalin kansu, yara sun girma. Yanzu na san in dai za su yi wannan tafiya, alhamdulillah na san ba wani abu da zai faru. Shi yasa ma na ce musu duk bayan kwana biyu su dinga da domin in dinga musu nasiha, ina musu huɗuba, ina ɗan ɗora su akan layi. Allah so ba abin da zai faru. To amma kafin ka tafi, ga wannan cek na miliyan 1 domin shi ma a bawa Usman, domin shi ya je ya fara shiri domin ya samu ƙarfin gwiwa shi ma tafiya.
Allah saka alkhairi Alhaji. To masha Allah Alhaji. Allah bar zumunci mu tare Alhaji. Allah sa abin da aka zo nema Allah sa a samu. Masha Allah. To ni zan samu tafiya, zan tafi Alhaji. Allah ya haɗa ma.
Amin dan girma. Alhamdulillah, na ji daɗi wannan rana da Allah ya nuna mana ita, wacce ba zan taɓa manta da ita a rayuwata ba. Yauwa, ni nasiha ta a gare ku, ku zama masu jajircewa da juriya da riƙon amana.
Linzamin rayuwa shine gaskiya da riƙon amana.
Kar ku yi zalunci, kada ku bari a zalunce ku, domin Allah subhanahu wata'ala ma ya haramta wa kansa zalunci. Wannan ita ce nasihar da nake so in gaya muku.
Yau da gobe sai Allah, wanda ya samu za ya rasa. In har ka kai nasara a rayuwa wani za ya rasa.
Sai dai kuma abu guda ɗaya da nake so kar ku manta, ku riƙe shi a zuciyarku.
Yau da gobe sai Allah, kai ɗan adam sai ka gana ka.
Kar ku manta cewar duk inda kuka tsinci kanku, kar ku manta cewar ku kadarorina ne ku ukun nan.
Allahu gwanin hikima yau ya ɗauke ma ni'ima, ga wani can kuma za ya ɗaga, Allah shi zai sa ni'ima. Yau da gobe sai Allah, Allah shi ke bayarwa, shi ke rayawa, Allah shi ke ƙarawa. ‘Yan uwa zan so ku zamo a rayuwa masu yin azama. Yau in ka shanya maɗaci a gobe sai ka shanya zuma. Rayuwa ba ta da tabbas, babu abin da yake ɗorewa. Wahala ko akasinta komai zai iya canzawa. Zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira.